NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya Gwamna Ademola Adeleke murnar lashe zaɓe. Gwamnatin tarayya ta raba ingantaccen iri ga manoma a yankin Daura da ke jihar Katsina. Haka kuma babban daraktan gidan talabijin na NTA ya kai ziyara a tashar da ke Minna. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Rukai Naja'it, ga labaran namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya Gwamna Ademola Adeleke murnar sake lashe zaɓen gwamnan jihar Osun. Shugaban ƙasar ya ce nasarar da Adeleke ya samu wata alama ce da ke tabbatar da cewa dimokuraɗiyya za ta ci gaba da bunƙasa a Najeriya. A cikin wata sanarwa da mai bawa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yada labarai da dabarun sadarwa, Bayo Onanuga, ya fitar, Shugaba Tinubu ya kira Gwamna Adeleke domin taya shi murnar nasarar da ya samu. Ya ce nasarar ta sake tabbatar da irin amincewar da al'ummar Osun suke da ita ga gwamnatin. Hukumar hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, NDLEA, ta kama wani ɗan kasuwa mai shekaru 48 a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja a jihar Lagos. Jami'an hukumar sun kama wanda ake zargi ne yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa New Delhi a ƙasar India, ɗauke da kilogram 1.5 na hodar Iblis wanda aka ɓoye a cikin kayansa. Wanda ake zargi ya ce ya sayar da wasu ƙaddarorinsa ne domin tara naira miliyan 23 da ya yi amfani da su wajen sayan hodar Iblis ɗin. Ya kuma bayyana cewa yana fatan samun kusan naira miliyan 100 daga sayar da ita a Indiya. A wani samame daban a Lagos, jami'an NDLEA sun kwato kwalaben maganin tari mai ɗauke da codeine guda 377,600. Kayan da aka kwato suna da darajar sama da naira biliyan 2.6, kuma an gano su ne a wani ɗakin ajiya da ke yankin Ago Palace a Okota. Hukumar kula da samar da irin noma ta ƙasa, ƙarƙashin shirin bada tallafin irin noma na Renewed Hope, ta raba ingantattun nau'o'in iri ga ɗaruruwan manoma a yankin Daura da ke jihar Katsina. Shirin na daga cikin matakan tallafi da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da nufin tabbatar da wadatar abinci, ƙara yawan amfanin gona da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'ummomin karkara. Habibu Usaini na da ci gaban wannan rahoto.
Shirin Renewed Hope Seed Support Program shiri ne da ke da ƙoƙari wajen ganin ya samar da irrai nagartattu ga manoma. Yana daga cikin tsare-tsaren shugaban ƙasa na ganin ya tallafa manoma wajen samar musu da irrai nagartattu da kuma cike giɓin kamfan ruwan da aka samu a farkon damunar bana. Daraktan gudanarwar hukumar kula da harkar samar da irrai na ƙasa, Fatu Muhammad, sai ya jagoranci raba wannan iri mai inganci kuma mai saurin nuna ga manoma, wanda irran suka ƙunshi na wake, gyaɗa da kuma riɗi ga manoman jihar Katsina.
Wannan na Daura zone ne. Funtuwa zone za a nasu an kai musu, Katsina zone central ma an kai musu. Kuma mun yi tsari da duk ward, duk manomi ba sai ka zo ka nemi Fatu ba ko mutanen Fatu, a'a, za a neme ka a baka.
Al'amarin noma yana ɗaya daga cikin abin da zai sauƙaƙa mana wannan rayuwa da muke ciki. Kuma kowa ya sani, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya mai da hankali, ya dage, ya mai da ainihin noma na zamani, ya inganta da al'amura da kayayyaki da injina.
Wakilan manoma sun yaba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa tsare-tsarensa na inganta harkar noma, inda suka jaddada ƙudurinsu ga gwamnati na yin amfani da wannan iri wajen ganin sun inganta harkar nomansu domin yaƙar yunwa da kuma samar da wadataccen abinci a ƙasa.
Muna kyautata zaton cewar idan aka shuka irin nan yanzu, kafin ruwa ya ɗauke, za a amfana da Amfanin da zai samu.
Muna farin ciki ƙwarai da gaske, kuma muna godiya ga shi Honorable Fatuhu na ƙarƙashin ofis ɗin shi, kuma ƙarƙashin shirin nan na Renewed Hope da ya kawo mana wannan iri, wanda gaskiya alal hakika wannan iri zai taimaka ƙwarai da gaske wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
Shirin da wanda ake fatan cewar zai amfanar da manoma a faɗin wannan ƙasa na daga cikin yunƙurin gwamnatin tarayya na ganin cewa an inganta harkar noma tare da samar da wadataccen abinci a ƙasa. Habib Hussein, labaran NTA.
Ƙananan sana'o'i na ci gaba da kasancewa ginshiƙin rayuwar iyalai da dama, musamman a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubalen tattalin arziki. A wani yunƙuri na rage masu ƙaramin ƙarfi wahalhalun rayuwa tare da bunƙasa harkokin tattalin arziki a matakin ƙasa, an baiwa 'yan kasuwa ƙanana da masu ƙaramin ƙarfi 1,000 tallafin dogaro da kai a mazaɓar tarayya ta Zaria da kewaye daga shugaban majalisar wakilai Abbas Tajuddin. Sagir Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
Mutane 1,000 ne daga ƙaramar hukumar Zaria da sauran ƙananan hukumomi da suka sami tallafin na'urar POS, tebur, kujeru, lema da naira 100,000 domin ganin an inganta rayuwarsu. Shirin tallafin na da zumman taimakawa ƙananan 'yan kasuwa, mata da samari domin ganin sun bunƙasa kasuwancinsu tare da kasancewa a kan ƙafafuwansu. Daga cikinsu akwai Ibrahim Muhammad mai shekaru 40 da Abubakar Muhammad mai shekaru 25, sun bayyana godiya bisa wannan tallafin.
Wannan abu da aka yi mana, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, an taimake mu. Mutum zai iya amfani da wannan abin da ya samu domin ya gina goben shi. Muna so mu ba mutane shawara waɗanda suka amfana, don Allah kada su salwantar da waɗannan abubuwan, saboda idan kai amfani da wannan abubuwan, insha Allah za ka amfana kuma za ka taimaki kanka har ka taimaki wani in Allah ya so ya yarda.
Gaskiya ba abin da zan ce sai fatan alheri, kuma gaskiya na ji daɗi sosai. Ina masu fatan alheri, Allah ya sa su daɗa, su ƙara daɗawa, in ana daɗawa ma su ƙara. Kuma wannan kyauta da aka mun, na yi farin ciki sosai, kuma ina sa rai ita ce sanadiyar ci gabana a rayuwa insha Allah.
Shugaban Majalisar Wakilai na Tarayya Abbas Tajuddin ya bayyana tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa shine kan gaba wajen bunƙasa tattalin arziki.
Kullum ina baƙin ciki in ga Allah ya ba mu dama mu kawo ma al'umma mu ci gaba, amma daga ƙarshe kaga abin da aka kawo wannan wanda ba kowa ke samun irin wannan dama ba, al'umma mu ba su amfani da su ta yadda ya kamata ba. Addu'a ta guda ɗaya ce: Allah Ubangiji ya sa wannan jama'a, wannan taro, wannan gurin da Allah Ubangiji ya tabbatar musu da wa'annan kyaututtuka za su zama daban da wasu a baya wanda aka ba su tarko da abin kama kifi, amma abin su kama kifin sai suka ɗauka suka wulakantar da shi ko suka sai da shi. Ina fata ku wannan shine zai zama babban shimfiɗa da kuke jira a rayuwarku.
Ga waɗanda suka amfana kamar su Ibrahim Muhammad da Abubakar Muhammad, tallafin ya ba su daman wajen bunƙasa kasuwancinsu da kuma inganta rayuwarsu. Haka kuma shugaban majalisar wakilan ya raba motoci guda 11, huɗu daga cikinsu har da manyan bas-bas mai ɗaukan mutane 18 ga gidajen sarautu na masarautar Zazzau. Sagir Muhammad Awal a labarun NTA.
Ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar APC sun gudanar da wani tattaki a birnin Kaduna domin nuna jin daɗi da godiya bisa naɗa Jerry Adams a matsayin mataimakin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027. Muhammad Umar Ajingi na ɗauke da cigaban wannan rahoto.
Dandazon matasa kenan a ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban suka yi cincirindo a cikin garin Kaduna, inda suka fara tattaki har zuwa fadar gwamnatin jihar Kaduna. Sun fito cikin safiyan yau ne ba don komai ba domin nuna goyon bayansu da kuma murna na zaɓen Jerry Adams.
Sun bayyana godiyansu gaya a bisa wannan gagarumin namijin ƙoƙari da Gwamna Uba Sani ya yi na zaɓen Jerry Adams, wanda suka bayyana cewa ɗan ainihin kudancin Kaduna ne, wanda ya taka rawar gani wajen tallafa ma al'umma musamman na yankinsa.
Godiya ga Allah saboda yadda mai girma gwamna ya martaba mu, ya karrama mu, shine muka zo mu mashi godiya, mu nuna cewa abin da ya yi ma kudancin Kaduna da al'umman kudancin Kaduna, da dawo da zaman lafiya kudancin Kaduna, da dawo da relationship kudancin Kaduna tsakanin Musulmi da Kirista, mu ya mana daidai. Shi yasa muka zo mu nuna mashi godiya 100%. Sai da ya ba Comrade Jerry Adam wannan running mate din, saboda shi na kowa ne, kowa yana son shi kuma kowa ya aminta da shi.
A nan muna supporting uncle namu Jerry Adams. Mutane da yawa sun fito domin saboda inda suke son shi da kuma aikin da yake yi da kuma abin da gwamna ya yi da ya kawo shi cewa ya zama cikin wannan gwamnati. So gaskiya mun yi murna, muna murna, kowa na rawa, kowa na jin daɗi.
Gudanar da wannan tattaki na tsawon kilomita 10 cikin annashuwa da annuri da kaɗe-kaɗe na murna daga zukatansu har a fuskokinsu. Daga isarsu fadar gwamnatin jihar Kaduna, mai baiwa Gwamna Uba Sani shawara na musamman akan harkokin bincike da tsare-tsare Fabian Okoye ne ya amshe su.
He is an achiever.
Ya bayyana cewa Gwamna Uba Sani jajirtaccen gwamna ne da yake tabbatar da cewa ya yi ma al'umma adalci ba tare da la'akari da ƙabilarsu ko kuma addininsu ba. Don haka ya zaɓo Jerry Adams a matsayin wanda zai tsaya takarar neman mataimakin gwamnan jihar Kaduna a zaɓen shekarar 2027. Daga ƙarshe wa'innan matasa, musamman wanda suka taho daga kudancin Kaduna, sun bayyana cewa babu ko shakka Gwamna Uba Sani ya nuna musu yana ƙaunarsu, don haka za su mai da biki a shekarar 2027. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Yayin da ake shirin babban zaɓen shekarar 2027, an ƙaddamar da kwamitin mutum 25 na jagorantar yaƙin neman zaɓen ɗan takarar majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Daura, Sandamu da Mai'adua, Yusuf Muhammadu Buhari. An kafa kwamitin ne daga wakilai da suka fito daga ƙananan hukumomi uku domin daidaita harkokin wayar da kan jama'a da kuma cuɗanya da masu kada kuri'a a matakin mazaɓu a gabanin fara yaƙin neman zaɓe a hukumance. Usaini Suleiman na da ci gaban wannan rahoto.
An ƙaddamar da kwamitin gudanarwa na yaƙin neman zaɓe mai mutum 20 don wakiltar mazaɓu daban-daban a cikin ƙananan hukumomi uku na Daura, Mai'adua da Sandamu. Sauran mambobin sun haɗa da shugabannin ƙananan hukumomi uku, Darakta Janar na yaƙin neman zaɓe Ya'u Umar Gwajo-Gwajo da mataimakinsa Lawal Umar Lalu, wanda hakan ya kawo adadin mambobin zuwa 25. Shugaban ƙaramar hukumar Sandamu Usman Nalado, wanda ya yi jawabi a madadin shugabannin ƙananan hukumomin uku, ya yaba da cancantar ɗan takarar, ya kuma buƙaci mambobin kwamitin su tashi tsaye wajen wayar da kan mutane daga kowane lungu da saƙo domin kaɗa ƙuri'a don nasarar jam'iyyar APC. Haka kuma ya sanar da tallafin naira miliyan 30 daga shugabannin ƙananan hukumomin uku don gudanar da yaƙin neman zaɓe.
Za mu fita gida-gida mu bi domin mu nemi alfarma a zaɓi waɗannan 'yan takarkaru namu. Kuma mu a madadinmu tun daga sama jam'iyyar APC sak muke yi tun daga sama har ƙasa.
Mambobin da suka karɓi takardar sun yi alkawarin bayar da gudunmawarsu wajen wayar da kan jama'a da kuma neman ƙuri'u ga Yusuf Muhammadu Buhari.
Ina kira gare su, kaddamar wannan da aka yi kamar rantsuwa ce. Mun yarda mu amshi takardu ko mun yarda cewa za mu yi aiki bilhaƙi da gaskiya. Saboda ina mai tabbatarwa jama'a tare da shi wanda ya ba da wannan takardu ko wanda za a yi wa aiki, in Allah ya so da za mu jajirce mu ci gaba da cikin ƙasa mu nemi alfarma na wannan kujera ta Daura Sandamu Mai'adua.
Mu bi gida-gida mu nemi ƙuri'an nan ta talaka, domin talaka kaɗai ke tare da mu. Shi ko idan talaka yana tare da kai, wallahi ba ka da wani haufi, da izinin Allah addu'a ta shiga.
Ƙaddamar da wannan kwamitin gudanarwar na zuwa ne kwanaki 3 kafin fara yaƙin neman zaɓe kamar yadda hukumar zaɓe ta tsara.
Hussaini Suleiman a labaran NTA.
A daidai wannan lokaci za mu ɗauki ɗan saƙonni, idan mun da labaran namu zai ci gaba.
Ya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin na.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsaftace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke, ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Barkamu da dawowa. Kar ku manta, labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Mambobin ƙungiyar City Boys Movement sun kai ziyara fadar Sarkin Hadeja a jihar Jigawa a wani mataki na neman ƙara wayar da kan jama'a da neman goyon baya ga gwamnatin Shugaba Bola Ahmad Tinubu. Ƙungiyar ta yi kira ga 'yan Najeriya da su goyi bayan manufofi da shirye-shiryen gwamnatin tarayya da ake aiwatarwa domin inganta rayuwar al'umma da jin daɗin 'yan ƙasa. Mambobin ƙungiyoyin sun yi wannan kiran ne a lokacin da suka kai ziyarar girmamawa fadar Sarkin Hadeja. Ga ci gaban wannan rahoto na Ahmad Muhammad.
Ƙungiyar City Boys Movement ta kai ziyara fadar Mai Martaba Sarkin Hadeja domin neman albarkar masarautar da kuma goyon bayan sarakunan gargajiya ga shiri da aka kaddamar da nufin inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Tawagar ƙarƙashin jagorancin kakakin Majalisar Dokoki na Jihar Jigawa, Haruna Aliyu Dangyatin, ya jagorance su, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne ya ƙaddamar da ƙungiyar da nufin sauya rayuwar al'ummar ƙasar nan zuwa mafi inganci.
Zuwan wannan shugaba shine ya zo ne don ya biya, ya pay homage ga dukkan masarautunmu, ya gaisuwa, ya kuma duba al'amura da su wannan ƙungiya ta City Boy take ƙoƙari don ita ma ta tallafa, ya augmenting abin da mai girma gwamnan jihar Jigawa ke yi ga al'ummarsa. Bayan wannan, irin ayyukan da suke yi shine akwai gyararraki na asibitoci, musamman primary health care, da makarantu da dai sauransu. Irin abubuwan da al'umma suka ba su na koke, za su duba su ga me ya kamata su ɗauka domin su tallafa al'ummar jihar Jigawa.
Jagoran ayyukan ƙungiyar na yankin Arewa, Abdulaziz Kaka, ya ce City Boys Movement ya ce ƙungiyar ba ta 'yan jam'iyyar APC ba ne kaɗai, a'a, ta 'yan ƙasa ne baki ɗaya. Don haka ake buƙatar haɗin kan kowa da kowa don bunƙasa rayuwar al'umma da samar da shugabanci ingantacce.
Da mu zo mu nemi albarkanku da izininku da kuma shawarwarinku yadda muke tafiya da abubuwanmu, don mu yi ƙoƙari mu complementing abin da shi President Bola Ahmed Tinubu yake yi da shi mai girma gwamna da kuma masarauta, saboda ba ƙoƙarin taimako da tallafi kuke bayarwa ga al'umma ba. Sai sa alhamdulillahi Jigawa State yana cikin gaba-gaba daga cikin garuruwan da ake zaman lafiya. Allah ya ƙara sarki lafiya.
A fadar ta Sarkin Hadeja, Mai Martaba Sarkin Hadeja Adamu Abubakar Maje ya yi kira ga 'yan Najeriya da sanya muradin ƙasa a gaba tare da fahimtar cewa manufar shirin shine haɗa kan al'umma domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ya kuma buƙaci mambobin ƙungiyar da su gudanar da ayyukansu cikin lumana tare da kaucewa munanan ɗabi'u da nuna bambanci.
So wannan ƙungiya, tunda ta Najeriya ce ma gaba ɗaya, to tana so ta
Haɗa kan al'umma na Najeriya gaba ɗayansu domin a zauna lafiya, a ƙara haɗa kai domin a taimaki al'umma da kuma ƙasa Najeriya baki ɗaya domin ta ci gaba. Jama'a, a ci gaba da taimakawa al'umma, a ci gaba da son juna, a ci gaba da son al'umma, a ci gaba da taimakawa shugabanni. Shugabanni kun san ba za su iya aiki su kaɗai ba, dole sai da taimakon al'umma, sai da haɗin kan al'umma, sai da ba da goyon baya ga al'umma, tukuna al'ummar mu za ta ci gaba.
Sarkin ya yi addu'ar samun nasarar shirin tare da fatan gudanar da zagaye lafiya. Bayan kammala ziyarar, tawagar ta ziyarci ƙauyen Gafanya da ke ƙaramar hukumar Kafin Hausa da kuma ƙaramar hukumar Miga a wani ɓangare na shirin wayar da kan al'umma da neman goyon bayansu a faɗin jihar Jigawa. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
An shawarci dukkanin tashoshin NTA da ke faɗin ƙasar nan da su ƙara yawan shirye-shirye da suka shafi al'amuran cikin gida domin samar da nau'o'in shirye-shirye daban-daban ga dimbin masu kallon su. Darakta janar na NTA Salihu Abdulhamid Dembos ya bayyana hakan yayin da yake jawabi ga ma'aikatan tashar NTA Minna a lokacin da ya kai musu ziyara. Dauda Muhammad na ya aiko mana da cigaban wannan rahoto.
Babban daraktan NTA Salihu Abdulhamid Dembos, wanda babban manajan tashar NTA Minna Abubakar Attahiru Nahuta ya tarbe shi, ya duba sabbin kayan aiki da aka sanya a ɗakin kula da shirye-shirye, babban ɗakin ɗaukan shirye-shirye, na'urorin samar da wutar lantarki masu amfani da hasken rana da kuma na'urar watsa shirye-shirye ta zamani da aka sanya da sauran kayayyaki. Babban daraktan ya yaba wa shugabanni da ma'aikatan tashar bisa jajircewarsu da dagewarsu wajen gudanar da ayyukansu. Ya kuma bayyana cewa haɗin kai da aiki tare tsakanin ma'aikata shi ne ya kamata ya zama ginshiƙin samun nasara. Ya kuma shawarci ma'aikata da su ƙara yawan shirye-shirye da suka shafi al'amuran cikin gida, tare da yin la'akari da manufar kafa tashoshin NTA a faɗin ƙasar, wato wayar da kan jama'a, ilimantar da su da kuma fito da shirye-shirye na manufofi da ayyukan gwamnati a fili. Babban manajan tashar NTA Minna Abubakar Attahiru Nahuta ya tabbatarwa babban daraktan cewa za a ɗauki dukkan matakai da abubuwan da ya yi la'akari da su tare da tabbatar da cewa an magance su. Ƙarshen rahoton kenan.
Abuja ta lashe gasar badminton ta farko ta Muhammad Umaru Bago ta shiyar Arewa ta Tsakiya da aka gudanar a Minna. Niger ta zo ta biyu, Plateau ta zo ta uku. Gasar ta kwashe mako guda kuma 'yan wasa maza da mata sun fafata a fannoni daban-daban, inda aka baiwa waɗanda suka yi fice kofuna da kyaututtukan kuɗi.
Gasar wasannin da aka yi kimanin kwanaki 5 ana gudanarwa ta bayar da dama wajen ganin matasa a ɓangarori daban-daban da suka haɗa da mata da maza sun fafata don samun nasara. Wasannin wanda aka buga mutum ɗaya-ɗaya, mutane bibbiyu da ma mutane uku-uku wata dama ce ta baje kolin irin fasahar da kowane ɓangare ke da shi a ɓangaren wasanni da ta jiɓanci wasan na badminton. Taron da ya bayar da dama ga kowane jinsi, ciki kuwa har da maza da mata matasa waɗanda shekarunsu ya ƙasa da 15, inda suka nuna matuƙar farin cikinsu tare da gwangwaje 'yan kallo dangane da irin fasahar da suka nuna da kuma nasarar da suka cimma yayin fafatawar tasu. A ƙarshen wannan gasar ta badminton dai da aka gudanar, babban birnin tarayya Abuja su ne suka yi nasara da mataki na farko, sai kuma jihar Naija wadda ita ce ta karɓi bakuncin wasan baki ɗaya kuma ita ce ta ɗauki alhakin shiryawa ƙarƙashin jagorancin gwamnanta ta ɗauki mataki na biyu.
Sai jihar Filato ta zo mataki na uku. Wakilin gwamnan kuma shugaban ƙungiyar nan da ke kulawa da harkokin wasanni ta jihar Niger, Ɗanjuma Masu, ya jaddada aniyar gwamnatin jihar wajen ci gaba da shirya irin waɗannan wasanni da za su taimaka wajen haɗa kan al'ummar ƙasar nan, tare da tabbatar da cewa gwamnatin jihar Niger za ta ci gaba da dukkan yin abin da ya kamata wajen nuna goyon baya don bunƙasa harkokin wasanni a yankin baki ɗaya. Shugabanni da sauran manyan masu ruwa da tsaki a matakai daban-daban na harkokin wasanni na badminton da sauran wasanni sun yaba dangane da yadda aka gudanar da harkokin wasannin, tare da ƙoƙarin ci gaba da bayar da gudunmawa wajen wasannin sun ci gaba da samun tagomashi. An miƙa kyaututtuka ga jihohi da sauran 'yan wasa waɗanda suka yi fice a cikin irin fafatawar da suka yi.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da wakilinmu Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Malam Laruka yana Jayid, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Masu aikin ceto a ƙasar Indonesia na ci gaba da ƙoƙari domin ceto mutanen da ibtila'in girgizan ƙasa ya afka da su. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Masu aikin ceto a Indonesia na bincike a cikin baraguzan gine-gine domin gano waɗanda suka tsira a tashar jirgin ruwa ta Lawrence bayan wata girgizan ƙasa mai ƙarfin 7.7 da taka afka kusa da tsibirin Flores da ke gabashin Indonesia a safiyar ranar Asabar. Girgizan ƙasan ta sa dubbannin mutane gudu cikin firgici bayan hukumomi sun bayyana gargaɗin yiwuwar samun tsunami. An kuma gano gawar mutum guda a cikin baraguzan tashar jirgin ruwan. Mazauna yankin Nagekeo, wanda shi ne yankin da ya fi kusa da cibiyar girgizar ƙasar, sun ruga zuwa wurare masu tsawo yayin da ruwan teku ke ja da baya. Hukumar kula da yanayi ta Indonesia ta yi gargaɗin yiwuwar samun tsunami bayan girgizar ƙasar, tare da umartar jama'a da su koma wurare masu tsawo domin tsira. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙasar Venezuela ta saki wasu mutane 131 da ake ganin fursunonin siyasa ne, lamarin da ke nuna samun ci gaba a tattaunawa da ake yi domin sulhunta al'ummar ƙasar biyo bayan cire Nicolas Maduro daga mulkin ƙasar ta hannun sojojin Amurka. Gwamnatin riƙon ƙwaryan ƙasar ta ce an baiwa mutane 131 afuwa a madadin zaman gidan yari ƙarƙashin shirin zaman lafiya, zaman tare da ci gaban dimokuraɗiyya, maimakon ci gaba da tsare su a gidajen yari. Wasu daga cikin 'yan uwan mutanen da ake tsare da su sun shafe watanni suna zama a wajen wani gidan yari da ke kusa da babban birnin ƙasar Caracas yayin da suke jiran yiwuwar sakin 'yan uwan nasu. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukayya Najait, gare ki.
To madalla Ahmad Umar Kudan, ga kuma hasashen yanayi na Talata 18 ga watan Agustan shekarar 2026. Da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'id nake cewa ku huta lafiya.